Cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku. Wanda ni Maryam Umar zan kasance tare da ku tare da abokiyar aiki na Hafsat Faruk. A koda yaushe wannan shirin yana tattaunawa tare da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi suna a duniya da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan fawa, fatauci, gwari da ma sauran masu sana'ar duniya. Wannan shirin namu ya samu nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Fatakwal da ke jihar Rivers, inda muka yi nasarar tattaunawa da Alhaji Ibrahim Aliyu.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko dai ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan lokaci, kuma Allah ya albarkaci al'umma, ko kuma in ce muka yi baƙi daga wani mataki wanda ya taso daga Abuja to Port Harcourt. Daga farko dai sunana, kamar yadda na faɗa, Alhaji Ibrahim Aliyu Canji. Na kasance na zo Port Harcourt, wanda na zo Port Harcourt 2004, wanda 6 ga watan 12. Lokacin da na zo ina karatu na higher institution, wanda saɓani dai na taso ba wai wani mai ya fito da gida ba ne wanda ya kasance gida wanda yake da wani abu wanda ko kuma yake da ƙarfi sosai. Mukan ɗan yi amfani da damanmu mu zo bayan yan mun samu hutu sati 3, sati 2, na nemi abin da nake iya riƙe kaina zuwa lokacin term ya ko kuma in ce lokacin koma makaranta. Bayan haka, Allah da ikon shi, na ci gaba da yawo, ko kuma in ce zakuwa a Port Harcourt har lokacin da Allah ya sa ni ƙare karatu. Bayan na ƙara karatu, dama a kowane lokaci ni yi sallah ni kan roƙi Allah, Allah nuna mani lokacin da zai kasance na ƙara karatu na, ya zan ina da jarin da zan iya amfani da shi zuwa wani dogon lokaci. So kuma Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai ya bani wannan damar. Bayan haka, tunda a lokacin ba wai wannan harkar muke yi ba ta scrap, muna yin ainihin takarda ta siminti ne, wanda shine yanzu ya dawo takardar buhu, amma kowa ya san dai takardar nan da ake amfani da ita ta siminti, ana amfani da nama da sauransu. So Allah da ikon shi na samu mutanenmu daban-daban. Mun zo, akwai mutanen Kano, akwai mutanen Jos, akwai mutanen Gombe. Normally dai state ɗinmu na arewa wurin ya zan kusan in ce kamar amalgamation ne, kowa ya zo neman abin da zai taimaki kan shi, ya taimaki yan uwan shi, ya taimaki iyalan shi. So Allah da ikon shi, bayan na zo na ci gaba da zama, Allah da ikon shi ya zo ya kasance da na zauna ƙarƙashin wani, amma Allah da ikon shi ya zo ya bani dama ni yi ƙoƙari ni zama independent da kaina. Kuma normally, alhamdulillah, a yanzu nan ne ina tabbata ma na aje mutane ya fi a ƙirga, don a taƙaice zan iya takaita ma gajeren abin da nake iya, mutum ya kai 50 wanda ni yi rayuwa da shi ziyameni, ko kuma in ce wasu daga ciki na yi firije ɗinsu yadda ni ma nake cin gashin kaina, su ma suna cin gashin kansu. Bayan haka kuma, a haka normally kasuwa na ta kasance ba wai scrap ba, ko ina ina taɓa, amma dai babban headlines a harkar business din scrap ne, kusan in ce uwa. Ina harka provision da sauran abubuwa kuma, amma dai scrap din shine kusan in ce head office, tunda mukan saya, mu sai aluminium, mu sai copper, mu sai brass, mu sai roba, mu sai plastic and other things. Muna dai sayan abubuwa daban-daban. So wasu daga ciki muna sayarwa nan, wasu kuma daga ciki muna ɗauka. An yi lokacin da muna ɗauka muna kaiwa Lagos, mu kai Bini. So diba da yanayi kuma da lokaci wanda kowa ya san yanzu an samu develop, ma'ana ci gaba na abubuwa daban-daban. So da ƙarshe dai yanzu ba ma kaiwa Benin ɗin, ba ma kaiwa Lagos. Wasu daga cikin ainihin main branch na Lagos ko Benin sun zo sun yi branch nasu a Aba, wanda kuma a Trans-Amadi ma, a Port Harcourt ɗin ma yanzu su ma akwai wani kamfani da ake kira African Steel, shi ma ya zo ya yi creating nashi kamfani. Over 7 years muna Aje kaya kuma muna tara mu je mu sayar, kuma a biya mu cikin lokaci ba tare da mun sha wahala ba.
Ranka daɗe, me kuka ƙalubalantar ku a wannan kasuwanci?
So normally kowace irin kasuwa kakan iya facing ɗan abubuwa, don komi na duniya na da advantage da disadvantage. Wanda saɓani abinda dai ya fi damuwanmu ko kuma ƙalubalen da mun ka fi samu, da zara an yi magana scrap, so abu ne wanda ya shahi ya ƙunshi abubuwa daban-daban, especially abinda mun ka facing, the major things bai hi problem na harka jami'an tsaro ba. So amma dai Allah da ikon shi mukan kiyaye da duk abun da gwamnati ba ta so, don saboda normally abubuwan da suke kasancewa na gwamnati muna avoiding din shi. Amma dai lokacin da mun ka fara mun samu challenging ya fi a kirga, amma alhamdulillah, saboda muna sanitizing na business ɗinmu da sauransu, kuma yaranmu ma da suke under mu muna gaya musu abu kaza doka ne, abu kaza doka ne, a kiyaye.
Ranka daɗe, za mu so ka tallata kamfanin ka ga masu kallo da sauraro ko da wani zai ga shirin da ya sha'awar mu'amala.
Eh, daga farko kamar dai yadda na faɗa, sunan kamfani na Alhaji Ibrahim Aliyu Change Metal Scrap Dealers and Services. Kamfani ne wanda ya shafi ya kunshi abubuwa daban. Nikan yi amfani da shi, ina provision, ina ainihin scrap, in abubuwa dai har kayan gona kusan in ce ina amfani da su, ina sayarwa a ma'aikata na. Don haka shi business it is very important. Kakan yi amfani da wata dama ka yi registration a kan sunan business ɗinka kaza ne, amma dai normally mun dogara ga abun da ya kasance duk inda za mu nemo abu mu ruha mu junan mu asiri. To insha Allahu ba za mu yi amfani da ba za mu bashi ba, za mu rungume shi hannu biyu biyu. Wanda saɓani ya ta rayuwar nan, in ki duba ga yanayin lokacin baya, kakan yi amfani da 1000 ka sai abu, amma yanzu in ka yi amfani da cewa ka yi standing ga business ɗaya, so business ɗaya ba guarantee yake da shi ba, at any moment kana iya samun challenge. So ina kira ga ainihin al'umma mu su yi ƙoƙari su jajirce, no put for lazy a rayuwar nan. In ka ce za ka kasance a ainihin lazy, to ba za ka iya komai ba. So it's better ina kira ga ainihin mutane da ainihin mun baza hajar mu, especially scrap, aluminium, the other things. Don haka muna kira ga kwastomomin mu kuma, idan a duk lokacin da mu mun sani ko da mutanenmu da suke under mu, da zara an samu ainihin increase price ko kuma lower price, mukan yi ƙoƙari mu gaya ma al'umma.
Ranka daɗe, za mu so mu ji lambar waya game da a cikakken adres ko da wani zai kalli shirin na ya sha'awar mu'amala.
Okay. Kamar yadda dai nika da na faɗa daga farko, suna na Alhaji Ibrahim Aliyu Canji. My limit company is Alhaji Ibrahim Aliyu Metal Scrap and the Services.
Hello?
Number na kuma shine 080 69 45 88 74.
If you not agree that price, just leave am.
Okay.
My brother, na wetin I go sell, na wetin I go sell.
You say?
You got the address, no?
Okay, our address is Kaduna Street by Frugadi, by Railway Market 2B.